Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci. Kamar yadda kun ka sani, yau muna ranar Talata, 9 da wata na Disamba kenan, shekara ta 2025, inda nake da saƙo wanda gaskiya muke son ya isa ma al'ummar mu ta Nijar baki ɗaya, don dagewa da addu'o'i, don kuma mu tashi mu yi tsaye, mu mai da hankali, mu mai da ido sosai kan lamarin da ke nan yake faruwa. Kuma muna son ga saƙon namu ya kasance su ma hukumomi su ƙara biskan ƙoƙarin da suke nan suna yi, saboda mun sani duk abin da za mu kawowa yau, su sun yi mu sanin abin da annan. Amma muna fatan su ƙara mai da hankali dangance da shiri wanda ake nan ake son a yi ma ƙasar ga tamu ta Nijar. Al'ummar mu ta Nijar, saƙo ne gare ni ɗan gajere, ba zan tsawaita ba, amma muna fatan ku mai da hankali wajen yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa, surtout malamai da sarakunanmu da dukkanin illahirin al'umma, na a ƙara tsayi da ci gaba da addu'o'in da ake na ana yi. Idan ba ku manta ba, an shirya wani juyin mulki a Benin wanda har yanzu ana nan ana ta takurmaɗa, ba a san yadda al'amarin zai kaya ba. Bayan shirya wannan juyin mulki, sai ya kasance ƙasar Horanshi da ita da ƙasashen shi sai da yawo, surtout ƙasar Najeriya, inda Tinubu ya ɗarma gindi ya shirya sojoji masu ɗimbin yawa aka sa cikin ƙasar Benin. Bayan ya sa waɗannan ƙasa sojoji cikin ƙasar Benin da sunan sai da yawo, kuma sun ka koma ɗaukar jirgi sun ka wulga shi cikin ƙasar Burkina don su ƙara jan hankalin mutane ta wannan fanni. Sa'an nan nan ga sojoji sun ƙage mana daga da iyakanmu ta Nijar. Abinda muke so mu yi mutane tuni da sunan su ƙara addu'a, to muna son mu gaya muku da waɗannan sojojin ba don su je su kai ma wani talon tsaro ba ne, an aje su ne da mummunan niyya ma ƙasarmu ta Nijar. Suna nan suna wani mugunta ne, kuma mu mun yi imani da Allah bai ba su nasara saboda Allah bai tare da su. Dan shi ne muke son al'umma ku ƙara tsayi da addu'o'in da kuke nan kuna ta yi dare da rana, kar ku hasa. Idan kun ka bibi wannan al'amari yau, wa Allah ɗaya ya san wani irin shiri ne suke nan suna yi mana cikin ƙasar ga tamu. In an ka samu wata ɓaraka kaɗan cikin jihar ga tamu nan Yamai, to ni ke muku ba ku tabbatin cewa waɗannan sojoji da an ka zube duka cikin ƙasar Benin, to ina gaya muku da cewa sai da yawo da ita ƙasar Horanshi za su ƙoƙarin su kutso cikin ƙasarmu. Idan suka yi abin da za su yi, suka shirya wata ɓaraka cikin ƙasarmu ta Nijar, to za su ƙoƙarin duk waɗannan sojoji da an ka jibge cikin garin ƙasar Benin su ga waɗannan sojoji sun kutso cikin ƙasar mu ta Nijar. Tun da gashi can sun tadda ma mutane hankali da wancan jirgi da sun ka kai Burkina, kuma nan ba a san bisa wadda ake ba, har yanzu dai ana kwan gaba kwan baya ne. Don haka ne muke so, wanga guntun saƙo ne al'ummar mu ta Nijar, abinda muke so mu gaya muku ciki kawai, ku kasance masu yawan addu'a, a ci gaba da addu'o'in da ake nan da yi, ita kuma gwamnati ta ci gaba da ƙara ƙoƙarin da take nan take yi na sa ido kan komi abin da ke kai yake kawowa. Nan zan barin ku, mun gode muku, Allah ya saka mana da alheri.
Mutane da yawa ne tun da aka yi coup ɗin nan na Burkina, musamman irin posting ɗin da na yi, mutane da yawa suke ta ce min wai ya kamata in faɗi alkhairi ko in yi shiru akan Najeriya. Dan girman Allah, dan girman Allah, ni duk duniya ma na taɓa ganin jahilan mutane, wawayen mutane irin masu gaya min wannan maganar. Yanzu dan girman Allah, a matsayinka na ɗan Najeriya, a wannan coup d'État kawai da aka yi, Wato juyin mulkin nan da aka yi na Benin, kai a matsayinka ɗan Najeriya, a me ka ajiye kanka? Ai a wannan lokacin ma ya kamata ka fito ka ƙara tsinewa sojojin Najeriya, ka ƙara tsinewa shugabannin Najeriya, ka ƙara tsinewa gwamnonin Najeriya, ka ƙara tsinewa duk wasu manya na Najeriya. Ai a wannan ɓangaren ya kamata ka ƙara matsanan shugabanninka na Najeriya. Wallahi ba ka yaba musu ba. In dai kana da hankali, kana da tunani, wallahi bari in gaya muku, babu ranar da zan so sojojin Najeriya, babu ranar da zan so gwamnonin Najeriya, babu ranar da zan so shugabannin Najeriya, babu wannan ranar, babu ranar da zan so gwamnonin Najeriya. In ka ga na so wa'annan mutanen, to na rantse da girman Allah sai na ga sun mai da hankalinsu akan Najeriya, akan matsalar Najeriya, akan ci gaban Najeriya, akan abubuwan da yake damun mu a cikin Najeriya. To daga wannan lokacin zan fara san Najeriya kamar babu gobe, amma ba a yanzu ba. Wallahi a matsayinka na ɗan Najeriya, yanzu ne ma ya kamata ka sa ɗan ba akan masu mulkinka na Najeriya, ba wai yanzu ba. Yanzu ne, musamman abin da ya samu, abin da ya faru ɗin a Benin. In ma wai da gaske ɗin sun yi juyin mulkin, sun je sun ƙwace, sun dawo da tsohon shugaban ƙasa ɗin, ai wannan abun kunya ne akan sojojin Najeriya ma su fito su dinga buga ƙirji suna cewa su mazaje ne. Ai Allah tsine wa uwar da take kashe 'ya'yanta. Duk uwar da za ta haifi ɗa ta kama shi ta kashe shi, wallahi azin Allah tsine mata albarka. Ba abokiyar zama bace. In son samu ne ma ka tsallake ka gudu ka bar wannan uwar saboda ka tsira da rayuwarka. Kai yanzu kai ɗan arewa ne, wai har zaka zo ka dinga cewa wai duk abin da Najeriya take ciki ai tamu tamu ce, tamu tamu ce take kashe ka, take tayar da kai, baka da wani jin daɗi na rayuwa. Ba ɓangaren jin daɗi na rayuwa ba, ana binka, ana kashe ka, ana tayar maka da hankali, ba ilimin ba, ba kasuwancin ba, ba zuwa ka nemi abubuwan ba. Dan ƙaniyarka har ka zo ka ce wai wannan ƙasar dole za ka so ta? In ba ma daƙiƙanci da jahilci irin mutanenmu ba, a daidai lokacin da idan ka ga mun, dan Allah ka je ƙasashen da suka ci gaba ka gani, ka je ƙasashen da shugabannin suka san me ƙasarsu, me talakarsu, me ci gaban ƙasarsu, ka je ka gani. Amma wai kai da kake cikin tashin hankali, a yau za a iya raba ka da uwarka, a raba ka da ubanka, a raba ka da garinka. A cikin gidanka kana babban birnin ma ba a cikin tsaro kake ba, za a iya zuwa tsallake ka, a maka fashi, a kashe ka, ba abin da zai faru, an kashe banza. A daidai lokacin da za a tura kuma sojojinka a cikin bugun ƙirji a awa 2 a faɗar su su ce wai sun dawo da wata ƙasa shugabanninta. Ai Allah tsinewa annan mutanen. Ai daga wannan lokacin kai ɗan arewacin Najeriya ma za ka fara sa tsanan shugabanninka na Najeriya da 'yan daudin sojojinka da suka kasa kare lafiyarka, suka kasa kare lafiyar 'yan ƙasarka, suka ƙirƙiro maka ta'addanci da gangan saboda a kashe ka. Wai daga wannan lokacin zaka zo kana cewa ai Najeriya wai uwa ce, kaza kaza kaza, tana da ƙarfi, tana kaza kaza, tana da ƙarfi ta bari ake kashe ka. Yani kenan kai da tana da ƙarfin amma kuma take kashe ka, kuma a matsayinka na ɗan Najeriya kuma kake yabanta. Me amfanin ƙarfin da ba za ka yi wa kanka maganin ƙarfin ba? Me amfanin dukiyar da ba za ka yi wa kanka maganin abin da yake damun ka ba? Me amfanin zunzurutun yawan da ba zai amfane ka ba, zai amfani ƙasar ka ba, zai amfani 'yan ƙasar ka ba? Me amfanin sa? Dan Allah dan Annabi, ku san me kuke faɗa, ku san me kuke faɗa, ku san me kuke faɗa. Wannan abin da sojojin Najeriya suka yi, in ma ya yiwu din, wallahi azin abun kunya ne ma kai dan Najeriya ka fito kana bugan ƙirji, kana proudin da abin da suka yi, abun kunya ne. Kuma ku da kuke cewa ya kamata mu yabi Najeriya, wai ai ta wai ko ka faɗi alheri ko ka yi shiru, na rantse da girman Allah, in har ba fitowa kai kana yin abin da nake yi ba, wallahi azin sai ka rasa danginka, sai ka rasa garinku, sai ka rasa uwarka, sai ka rasa dukiyarka, sai ka kasa kwanciya a cikin gidanka. In dai ka ce wai kara za ka yi, tunda ka riga ka gano meye matsalarka. Kuna da wannan ƙarfin, kuna da wannan ƙarfin ake tayar da garuruwa, ake kashe mutane, ake shigo da su, ake shigo da masifu kala kala a arewacin Najeriya. Wai in ba ma munafurci ba, wai har Najeriya ce za ta ce wai mun shiga wannan al'amarin ne wai saboda Faransa ta taimaka mana mu kawo maganin tsaro. Dan Allah ka ji wani daƙiƙanci, wani daƙiƙanci da jahilci irin na gwamnatin Najeriya. Ku da aka ce kun shiga kun je kun kwato wata ƙasa, kuma wai kuke neman wata ƙasa wata yi maganin abin da yake damun ku a cikin ƙasar ku. Dan Allah, wani irin tunani ne wannan? Wani irin tunani ne wannan da zaka ce kai ne fa kake da ƙarfin da zaka je wata ƙasa, ba sanin ƙasar kai ba, ba gabar ɗinta ka sani ba, ba yamman ta ka sani ba, ba duhuwa ba haske ba? In aka ajiye ka a guri baka isa ka motsa ba sai an ce ma bi nan sannan ka bi nan, inan sannan ka yi nan, amma ka je ka yi nasara. Amma sai gashi a cikin gidanka, a ƙwairan gidanka ana cinka da yaƙi, kuma wasu ne kake tunanin cewa za su zo su taimaka maka dan ka kawo wannan ƙarshen. Kai 'yan Najeriya, ya kamata idan bacci kuke yi ma ku farka. Ya kamata idan wani abun ma kuka sha ku gane cewa fa ba ku da inda ya fi garinku, Ba ku da inda ya fi ƙasar ku, ba ku da inda ya fi yankin ku, ba ku da duk inda za ku je, wallahi a matsayin 'yan gudun hijira kuke. Saboda haka ba ko duk inda za ku je yau, ku je ku yi rayuwarku, wallahi a matsayin 'yan gudun hijira kuke, kuma a matsayin étranger kuke, ku ba 'yan ƙasa bane. Saboda haka ba inda ya dage ku dage ku ga an zauna lafiya, an kafa ku. Duk ci gaban da ƙasashe suke samu, a ce kuma kuna ci sama da Najeriya. Amma kullum a ce Najeriya ita take kashe ka, ita take kirkiro maka 'yan bindiga, take kirkiro maka 'yan Boko Haram, take kirkiro maka tsadar rayuwa, take kirkiro maka 'yan daba a cikin ƙasar ka, take tayar maka hankalinka. Amma sai gashi a awa 2 ta je ta yi maganin wata ƙasa, ka kuma ta barka ana maka wannan haka. Kuma wai a haka zunzurutun jahilci da wawanci da haukanci da tashin hankali, wai ka ce wai ai Najeriya Najeriya ce. Allah tsine wa Najeriya da sojojin Najeriya da ma'aikatan Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya da Bola Tinubu din da masu ɗaure masa gindi din. Allah tsine musu albarka, Allah kashe su dare ɗaya, 'ya'yan shegu kawai wula.